Makarantar Markaz Abil Qasim da ke garin Kafancan a jihar Kaduna ta gudanar da taron bita na tsawon kwana 3 kan sadar da alheri a zukatan 'ya'yan musulmi da ta saba gudanarwa duk shekara, inda ɗaliban makarantun Islamiyya da na allo da ƙungiyoyin addini ke halarta, inda malamai ke gabatar da muƙaloli daban-daban don faɗakar da 'ya'yan musulmai abubuwan da suka shafi rayuwarsu da kuma makomarsu. A cikin jawabin da ya gabatar a taron na bana, wanda shine karo na 15, shugaban cibiyar Sheikh Malam Aminu Kasim Kafancan ya yi kira ga al'ummar musulmi da su yi watsi da bambance-bambancen da ke tsakaninsu da kuma wanda ke tsakaninsu da mabiya wasu addinai, inda ya ce addinin Musulunci bai yarda da zaluntar kowa ba, duk irin addinin da yake bi.
Hakanan kuma, kamar yadda na faɗa, jihar Kaduna, tsakanin musulmi da Kiristoci, wancan rikici bayan wanda yake saɓani ne tsakanin musulmi da musulmi, to na tsakanin musulmi da Kiristoci ya fi muni. Wanda muka ba da shi ne ta hanyar yin wannan samina muna wayar da kan samarinmu, 'yan makarantarmu, ɗalibanmu da sauran al'ummarmu na musulmi su gane irin zamantakewan da Allah ya ce mu yi tsakaninmu da waɗanda suke ba musulmi ne su ba. Ba a yarda wai dan mutum baya sallah ka cuce shi ba, ba a yarda dan mutum baya sallah ka tozartar da shi ba ko ka wulaƙanta shi ba. Irin
Malamin ya kuma yi kira ga gwamnati da ta riƙa taimakawa ire-iren waɗannan tarurruka don gyara mu'amala da zamantakewa tsakanin 'yan ƙasa.
To su ma kun ga a yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ku duba ku irin yadda alaƙar mu mu musulmi da Kiristoci, ko kai musulmi dan Izala ne ko dan dariƙa ne, ku duba yadda muke da Kiristoci yanzu a cikin shekaru 15 nan an samu ci gaba, an samu zaman lafiya, an samu fahimta, an zauna lafiya, ƙasa tana ci gaba.
Da yake nasa jawabin, Sheikh Ibrahim Mai Ashafa daga Kano ya ce manufofin da addinin Musulunci ya ɗora a kai su ne tsare rayuka da dukiya da mutunci da hankali da kuma nasabar mutum, inda ya yaba da yunkurin da cibiyar Abil Qasim ke yi wajen yaɗa karantarwa da kuma tarbiyyar addinin Musulunci.
A ce an kare rai, kare dukiya, kare mutunci, kare hankali, kare nasaba. Waɗannan da zarar an ce ɗaya ya fita, to abu ya lalace.
Da yake bayani kan manufar shirya taron, shugaban tsarawa da gudanar da taron na shekara-shekara, Ustaz Ahmad Tijjani Dan Mai Kosai, ya ce duk da ƙalubalen da ba a rasawa, amma sun cimma nasarori da dama a tsawon shekarun tafiyar, inda ya kira ga al'ummar musulmi da su ci gaba da haɗin kai a tsakaninsu.
Wannan taro da muke gabatarwa a duk shekara, da farko dai sunana Ahmad Tijjani Dan Mai Kosai. Taro na workshop mun ɗauki tsawon shekaru 15 tun daga 2011 har zuwa yanzu 2024, shekaru 15 kenan ana gabatarwa. Sannan cikin yardan Allah, Allah ya ba mu dama mun samu nasarori wajen a taken shirin na isalil khair, sadar da alkhairi a zukatan musulmai, wanda wannan shirin yana kawo zaman lafiya tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba, Kiristoci, sannan kuma yana kawo haɗin kai tsakanin musulmai waɗanda suke masu mabambantan fahimta. Kamar kiranmu ga al'ummar musulmi na wannan yanki na kudancin jihar Kaduna da kuma Najeriya da kuma jihar Kaduna, duk abin da za a yi a sa tsoron Allah da ikhlasi a ciki. Duk abin da za a yi wanda yake yana da alaƙa da addini, a yi ƙoƙari ya zamto cewa akwai fahimtar juna, ba kafirta juna ba.
A ƙarshe, mai martaba sarkin jama'a Alhaji Dr. Muhammad Isa Muhammadu ya sanya albarka ga masu shiryawa da mahalarta taron, tare da ƙarfafa kira kan batun zaman lafiya, wanda shine ya ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Bayan kammala taron, an kuma raba kyaututtuka daga mahalarta bitan kafin babban limamin jama'a Sheikh Kabir Dan Azumi Kasim da na'ibinsa Malam Musa bin Ibrahim suka rufe taron da addu'a.
Gwamnati ta yi ƙoƙari ta sa hannu, sakamakon muna sauƙaƙe mata wasu daga cikin nauyin da ya hau kanta ne na security challenges da take fahimta, don muna ƙoƙari mu fahimtar da mutane yadda za a zauna lafiya.